Abin da ya sa ba. Ina cikin wannan sai na ga yayi cut, to ban sani ba ko ana reporting ɗin account ɗin ne ko menene, kawai sai na ga ya katse wallahi. To ma dai me ake dai, mun ƙara dawowa kuma za mu ci gaba da yi. Wato na fara da farko, tunda wancan ya wannan tsa'in goge wancan, sai mu fara daga wannan. Kamar yanda na yi magana, ‘'yan uwa, kamar yanda na yi magana, na fara magana ne akan ɗaya daga cikin malama da suke kira zuwa ga sunna. Shine abin da yake cewa bai kamata a ce sai an rama ba, bai kamata a ce sai an rama ba, bai kamata a ce sai an rama ba, tsarin musulunci kaza kaza kaza. Wannan abu haka yake fa, haka yake abin da ka faɗi. Tabbas ai kamata mu koya musu ɗabi'a na musulunci. Kuma hatta hadisin da ya zo ya ce la tasubbul amwat, ya ce kada ku zagi mamata, kaga wannan al-istighraqiyya ce, al ce al-istighraqiyya. Da haka amwat Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mamata kawai ya ce. Shi yasa alal umum kowa ya shiga ciki. Yasa wannan abin da kake faɗi daidai ne, malam. Wannan abin da yake faɗi daidai ne, Prof ne yake magana, Prof Isa Ali Pantami. Ma gaskiya abin da yasa jama'a suka kasa fuskantar ka na wannan bayanan da kake, malam, shine lokacin da wa'yancan suka fito suka yi tashanci, suka fito suka yi zage-zage, alal aƙal da fito ka tsawatan musu, fito ka tsawatan musu. Kuma duk malama irin ka da suke bayani da wannan al'umma suke tuhumar su. Ƙila ka iya cewa ma gwara wa'yancan malaman, gwara wa'yancan malaman ba a ganin su tare da wa'yannan 'yan tasha ɗin, da wa'yannan wa'yanda suka yi wannan tashancin ba a ganin su. Ƙila sa iya ba da uzuri su ce a'a, sun yi shiru ne akan wa'yancan saboda suna ganin ba su kai su yi magana akan su ba, saboda ba su ɗauke su masu hankali ba, saboda ba su ɗauke su mutane ba. Sa iya ba da wannan uzurin. Amma Prof, kai ba za ka iya ba da wannan uzurin ba a karɓa gaskiya, saboda ana ganin ka tare da su. Kaga idan ba su kai kai magana a kansu ba, wa'yancan da suka yi zage-zage na malaman sunna kenan. To ya aka yi yanzu kake da damar yin magana akan wa'yannan? In ka ɗauka cewa wa'yancan ba su kai ba, to irin wa'yanda suka yi irin wannan aiki, to irin su ne suka yi wancan aiki. Da haka kuma ka iya cewa ma wa'yansu daga cikin wa'yanda suka yi wannan ba lallai ne ɗabi'arsu ba ne irin na wa'yanda suka yi wancan na baya. A'a, kai su bango akai, kai su bango akai. Ƙila ba ɗabi'arsu ba ne, amma an kai su bango ne. Shi yasa ka san in muzuru ka takure shi, ka takure shi, in ya tashi kawai kanka zai yi, ko da ba shi da faɗa. To irin wannan ne ya faru cikin wannan ƙadiyar. To shi yasa Prof, abin da yasa ba lallai su gamsu da bayanin ka ba shine lokacin da wa'yancan suka yi tashancin su, a matsayinka na mai wa'azi da kamar yanzu kake yin wa'azi, ka ja baki ka yi shiru. Kuma in ka ce ai ba su kai kai magana a kansu ba, to ai sun kai, kuma ana ganin ku tare har hoto kuke yi. Kana nuna wa jama'a wa'annan sun kai kenan. To shi yasa da wuya jama'a su fahimci abin da kake faɗi. Wannan shine. To kaga in gaba za a gyara, to sai kaga in ka fito ka faɗi, sai kaga jama'a sun karɓa. Shi yasa kawai wa'insu abin da suke fassarawa kawai lamari ne na siyasa haka, kuma duk ku ne kuka ba su damar yin wannan fahimta. Wato wannan ɗan taƙaitaccen bayani kenan akan bayanin Prof da yayi, Isa Ali Pantami. Allah ya ɗora mu kan daidai da mu da shi duka. Sai kuma akwai wani ɗan uwa daga Ghana, shi ma na ga yanda ya ɗau mas'alar, shi ma yake ta faman karewa, yana ta cewa ai mai shi yana aikin hajji, mai shi yana sallah, mai shi yana kaza, yana kaza, yana kaza. Shi ta'alilinsa da yake nan. Gaskiya sai na ɗan ji nauyi, sai na ɗan ji nauyi, saboda mai da'awar sunna yayi ta'alili da cewa ai wa'annan abubuwan ga me shi yana yi, ga me shi yana yi, da haka kawai shi a wajensa kaza ne, wanda ka'idar da ya bayar ko shi bai yarda da ita ba.
Wani ɗan uwa ne daga Ghana, ko shi bai yadda da wannan ka'idar ba, tunda ai yanzu akwai bokaye, kuma shi bai ɗauke su a musulmai ba, shi mai shi, amma ba sa sallah. Amsa, suna sallah. Ba sa hajji, ƙila har biya wa ma wa'insu suke, kuma bokaye ne. Bokaye ne, amma bai ɗauke su a musulmai ba. In kuma ya ɗauke su a musulmai, sai ya zo ya mana bayani. Bokaye su ma suna karanta Alƙur'ani, bokaye su ma suna aikin hajji, har biya wa ma wa'insu suke, bokaye su ma suna sallah. To su ma ɗin yanda ka ɗau wa'yancan haka kai ka ɗauke su? Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa aƙida ta alwala wal bara da kuke nema ku rusa ta ta ƙarfi da yaji da sunan sunna ba za ta rusu ba. Saboda fa ba ma fa a littattafan mu ba, har a littattafan da ƴan ɗariƙu suka yadda da shi. Yanzu in ka ɗau Akhdari, me Akhdari ke cewa? Yace wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu bighairi daruratin. Haka ya ce fa. Yace baya halatta gare shi ya abokanci fasiki ko ya zauna da fasiki ba tare da wata larura ba. Wannan fa mai Akhdari fa ke faɗin wannan. Amma na ga saboda ƙoƙarin fighting sai kun kare wa'yansu, na ga kamar aƙidan ma ta musulunci kuke so ku ajiye a gefe, kamar aƙidar ta sunna kuke so ku ajiye a gefe kawai, a'a, saboda ko faranta wa wa'yansu ko kare wa'yansu malama saboda sun yi magana, to da haka ku ta ƙarfi sai kun kare, wala ku sauka daga kan aƙidar musulunci, wala ku sauka daga kan da'awar sunna, duk wannan bai shafe ku ba. Me ya gano ka? Me ya gano ka? Haka ringa akwai wa'yansu zantuka da yayi, amma tsayan ɗan sa ku ɗan ji. Wani ne shi ma Ahlus sunna ne daga Ghana, kuma musamman 'yan Ghana, musamman Darul Hadis, abin da yasa kuka ji sun yi zafi game da ku shine su abin da suke gani shine a har kukan yi kishin bawan Allah amma ba ku yi kishin Allah ba. Su damuwarsu kenan. Har wani bawa yana da matsayi, har wani bawa yana da kima, har wani bawa yana da daraja fiye da na Allah. An taɓa Allah kun yi shiru, an taɓa manzon Allah kun yi shiru, an taɓa musulunci kun yi shiru, an taɓa wani kun yi ca. To abin da yake damun su kenan, kuma sun yi daidai. Abin da ke damun su kenan. Shi yasa suke muku da zafi zafi. Ai ka gani ɗin nan, ni karan kaina ban yadda da a ce ko wani kaza wani, amma kai ne ka ba da wannan sifar ta fito daga jikinka. Kamar ka san akwai mu ɗaliban usulul fiqh wani abu da muke kiransa ad-dawran. Wanda yana daga cikin masalikul illa. Cikin masalikul illa ake kawo shi ad-dawran. Ad-dawran wato mutum ne kawai kana shigowa sai ya miƙe, kana fita sai ya zauna, kana ƙara shigowa sai ya miƙe, kana fita sai ya zauna. To sai a yi ta'alili a ce sanadiyar miƙewarka shine shigowarsa. To ku suka ga an taɓa Allah, suka ga kun yi shiru, an taɓa manzon Allah a Ghana suka ji kun yi shiru, aka taɓa musulunci suka ji kun yi shiru. Yanzu kuma an zo kan bawa daga cikin bayi wanda ba shi da tabbas, tsammani wa'yansu suke yi ba tabbas. In ka ji mai shi yana tabbatar masa da tabbas, to wannan jahili ne ƙinni cikin addinin musulunci, duk da yake galibin 'yan ɗariƙa haka ne. Shi yasa in za ma ka ji suna addu'a cewa suke Allah ya jaddada, ba wai Allah ya yi ba, saboda su a wajensu in ka ce Allah ya ai tahsilul hasil ne, Allah ya riga ya yi, jaddadawa zai yi, sabuntawa zai yi, daman akwai shi. In ka ji ana sabunta to akwai abu. To wanda akan haka suka ginu, akan haka aka gina su. Su ba ma wai shehun ɗariƙa ba kawai, kai in kana son Shehu Tijjani fa ɗan aljanna ne kai. Kai akwai wanda in ka ji sunansa ma cikin shehunansu kawai ka shiga aljanna, haka yake cikin Jawahirul Ma'ani. Akwai wanda kuma in kai zamani da shi kawai kai ɗan aljanna ne, kamar su Shehu Tijjani. Ai shi Shehu Tijjani ai daga cikin abin da aka ce Allah ya bashi shine duk wanda yake zamaninsa tun lokacin da aka haife shi har ya mutu, Da kuma ƙarin shekara 20, duk 'yan aljanna ne zai cece su. An ba wa shehu wannan ceton. Kaga wannan ai ko Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai ce ya bashi wannan ba. Shi yasa wato wani matsayin ma yafi na Annabi suke ba wa shehu nan ba. Yanzu ai a zamanin manzon Allah akwai su Abu Jahl, ai duk ƴan wuta ne, akwai su Abu Talib, duk ƴan wuta ne, makusantan sama. To ya kai kawai a ce in an yi zamani da kai shikenan duk wanda yake cikin zamanin kawai ai za a baka zaka cece shi ɗan aljanna ne. Tun lokacin da aka haife ka har zuwa mutuwa ka aka yake cikin littafi, aka ma ƙara shekara 20 ma. To yaya wayannan fa akan haka fa aka gina su. To shi yasa wato yanda na ga kuna ta fighting, dole abin ya damu ahlus sunna. Dole dole gaskiya ya dame su, kuma dole su ringa kausasawa akan ku, saboda a gaban ku aka taba Allah, Allah ba shi da wannan kimar. A gaban ku aka taba manzon Allah, ba ku ba shi wannan kimar ba shi ma. A gaban ku ake taɓa addinin musulunci, shi ma musuluncin ba shi da wannan kimar da za ku fito ku da jijiyoyin wuya. Amma an taɓa bawan Allah daga cikin bayi waɗanda ba su kai komai ba, wanda in ka ji mai shi yana cewa ai yana da matsayi a wajen Allah, to wannan jahili ne wanda bai ma san Allah ba. In ma kana ɓangaren sa sai dai ka ce zato kake masa. To amma su a ɗariƙa ba zato ba ne, ba wai shehu ba a cikin ɗariƙa ko malami, a'a, kawai kai masoyin Shehu Tijjani ma kai ɗan aljanna ne. Haka yake. Daman sun ce ai manzon Allah ne yake zuwa yayin da za su mutu. Haka yake cikin littafi. Wa annahu sallallahu alaihi wasallama kafana al-hudura ma'a ashabi inda al-maut wa inda su'al al-malakaini fil qabri. Haka Shehu Tijjani ya ce wai Annabi sallallahu alaihi ya lamunce masa dukkanin ɗan ɗariƙa in ya zo mutuwa manzo Allah ne zai zo. Shi yasa to su a wajen su manzo Allah ya zo wa shehu. Haka kuma yayin da aka zo tambayar kabari manzon Allah ne zai zo su, ba a yi musu tambayar kabari su. To kaga wannan kenan. To amma yanda na ga gaskiya ahlus sunna da sunan sunna kuna ta ƙoƙari sai kun kare kuna, to dole ku ji wayancan suna ba ku wuta. Eh, ni fa in kaji ina haffafawa ko wallahi ina haffafa ma ne dan na ga wani asar a tattare da kai wanda ka ne wa sunna aiki ko ƙaƙa kuma kawai sai dai in ga ka samu zalla. To wannan aikin da kake yi wa sunna wanda ko ƙaƙa yake, to nakan mutunta shi, nakan daraja shi, nakan kimanta shi. In na zo ba zan ma hawan ƙawara ba. Amma yayin da na fahimce ka sarai wani abu kake yi ba sunna ba, kawai fakewa kai da ita, to a wannan lokacin baka da wannan daraja, baka da wannan kimar, baka da wannan mutuncin. Amma dan ka yi kuskure ka samu zamiya, zan taima uzuri. Amma in na fahimta ga da ga cewa a'a kai faɗin fa canjin oba aka samu mina sunna ilal bid'a, to yanzu ne to sai in canja ma kiman nan sai ta sauka. To shi yasa su suke muku wuta. Tsaya ka ji ta'alilin da yake shi. Eh, tsaya ka ji ta'alilin da yake yi. Ayin sa muku ku ji ta'alilin da yake, za ku ji.
Addu'an munafiki kai ra'ayinka da kake ganin mai zafi akida ta yi Bauchi kafiri ne, ba mishi addu'a, ra'ayinka kenan. Ni kuma da nace na mishi addu'a, ni ban ganin shi kafiri ba, kai ka ganin shi kafiri. Me yasa wanda ya mishi addu'a shi yana kaman abin da bayyana gare ni shine na ga yana sallah, hafizin alqur'ani, yana haji ko yana umra, yana kaza, yana kaza, duk wani abin musulunci da kake yana yi. So yanzu har zo in ce ba mishi addu'a. Yanzu in kafiri ne, wannan Allah ya sani.
To kun ji shi ta'alilinsa, shi ta'alilinsa kenan. Shi yasa na ce wato gyara na farko da zan washi wannan ɗan uwa shine hatta fa wanda ake ganin yafi kowa zafafawa, Baffa Hotoro, shi karan kansa bai kafirta shi ba. Shi karan kansa wanda ake ganin yafi kowa, shi karan kansa bai kafirta shi ba, shi karan kansa.
To shi yasa ba dukkanin wanda ya ce ba zai yi addu'a ko kada a yi ba ne ya ɗauke shi kafiri. Gaskiya wannan bayanin nasa kuskure ne. Sannan kuma mu koma, ƴan uwa, na ta'alilin da yake yi cewa yana kaza, ai yana kaza, yana kaza, shi ta'alilinsa kenan. Kenan in dai mutum yana sallah, in dai mutum yana hajji, in dai kaga mutum yana kaza, to wannan shi kawai a wajensa shi musulmi ne. Amma ai bokaye suna irin wannan abu baɗan ai, amma a wajenka ai kafirai ne ko musulmai ne. Ƴan bori, bokaye, masu tsubbu, masu aiki da aljanu, ai suna sallah, su ma musulmai ne, tunda ai ta'alilin ka sallah ne, hajji ne, ai suna hajji, sukan ma biya wa wa'yansu, sukan biya wa wa'yansu da yawa su je su ma a wajenka su ma hakan ne. Akwai wanda sun haddace Alƙur'ani a cikinsu, su ma a wajenka hakan ne. To shi yasa wato kada ko son ka kara wani ya sa ka koma ƙila kana rusa abun musulunci, ƙila kana rusa abun sunna, kana ta'alili, ta'alilin da in ɗalibi ya ji sai ya dariya, sai ga a to wannan bai karanta littattafan aƙida ba ne. Za in ɗan baka littafi na ƙasa guda ɗaya saboda bana so ne zancen ka ya ɗan sa na ɗan tsawaita kuma ban shiga topic ɗina ba. Tsaya na baka wato littafi guda ɗaya wanda zai ɗan gyara ma wannan ta'alilin a matsayinka na Ahlus sunna. Littafi ɗaya zan baka sannan in ci gaba. Littafi ɗaya zan baka, gashi. Eh, littafi ɗaya zan baka. Wannan ta'alilin na wane ai yana kaza, yana sallah, yana kaza, yana kaza. Wato kaga wannan littafin Kashfu Shubuhat ne na Muhammad bin Abdul Wahhab. Bayan yayi bayani ya ce i'lam rahimakallahu, ya ce ka sani Allah ya maka rahama, anna tauhida, ya ce lallai tauhidi huwa ifradullahi subhanahu bil ibada, shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kai abubuwan da kake ta faɗi bautan ne, eh, an kaɗaita Allah, kai ba wannan ya gano ka ba, kawai kai bautar kake dubawa. An yi shirka, kai ba wannan ne kai ya dame ka ba, kawai kai bautar surar kawai mutum yana sallah. Sai Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wa huwa dinur rusuli, wato shi wannan tauhidin shine addinin annabawa. Yace allazi arsalahumullahu bihi, wanda Allah ya aiko su da shi wannan tauhidin, ila ibadihi, zuwa bayinsa. Yace fa awwaluhum, na farkon su, Nuhun alaihi salam, shine annabi Nuhu, amincin Allah ya tabbata gare shi. Arsalahu Allah, Allah ya aiko shi ne ila qaumihi, izuwa mutanensa shi annabi Nuhu, lamma ghalaw fi salihina, yayin da suka ƙetare iyaka, suka yi guluwi cikin bayi na ƙwarai. Waddan, akwai Waddu, wasuwa'an, wa Yaghusa wa Ya'uqa wa Nasra. Wannan asar ya tabbata a cikin Bukhari cewa wa'annan duk sunaye ne na bayin Allah daga cikin mutanen annabi Nuhu. Gashi asar ɗin in karanta mana wa'annan da Allah ya ce wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wa la Suwa'a wa la Yaghusa wa Ya'uqa wa Nasra. Abdullahi dan Abbas yayi bayani dangane da wa'annan mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafo cikin wannan ayar, wanda suke cewa la tadharunna alihatakum, kada ku bar ababan bautarku, wala tadharunna Waddan, kada ku bar Waddu, wala Yaghusa, kada ku bar Yaghusa, wa Ya'uqa, kada ku bar Ya'uqa, wa Nasra, kada ku bar Nasra. Abinda Abdullahi dan Abbas yake cewa, ya ce anna Waddan wa Suwa'an wa Yaghusan wa Ya'uqa wa Nasran kanat asma'an li rijalin salihin min qaumi Nuhin alayhi salam, lamma halaku awha ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna alaiha ansaban wa sammuha bi asma'ihim fa fa'alu, falam tu'bad hatta idha halaka an-nasu Ula'ika wa tanasakha al-ilmu ubidat. Ga abin da Abdullahi dan Abbas yake cewa, wannan asar yana cikin Sahihul Bukhari, ya ce wa'annan sunaye ne na waliyan Allah. Ka gan su Waddu da Suwa'a da Yagusa da Ya'uqa da Nasra, ya ce wa'annan duk sunayen waliyai ne, suna cikin mutanen Annabi Nuhu. Shi yasa yayin da suka yi guluwi suna bautata wa Allah fa, suna bautar Allah, duk abin da ka lissafo na ibada suna yi, cikin Kashfu Shubuhat na Muhammad bin Abdul Wahhab fa. Yayin da suka yi guluwu sai Allah ya aiko Annabi Nuhu. In ji wa? In ji Muhammad bin Abdul Wahhab. Farkon manzanni shine Annabi Nuhu. Allah ya aiko shi zuwa mutanensa yayin da suka yi guluwi cikin bayi na ƙwarai. Kaga wannan fa ba wai kafirai ba ne khullas fa. Sai ya ci gaba da bayani, ya ce wa akhirur rusuli, ya ce na ƙarshen manzanni Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi Muhammadu. Yace wa huwa alladhi kassara suwara hadhihi haula'i salihina. Yace wa huwa alladhi kassara, shine wannan wanda ya karya suwara haula'i salihina, surori na wa'annan bayi na ƙwarai ɗin, Waddu, Suwa'a, ya Gusa, ya Uqa, Nasra. Muhammad bin Abdulwahab ya ce arsalahu Allah, Allah ya aiko shi ila qaumin, zuwa wa'ansu mutane, ya ta'abbaduna, suna bauta. Ka ce kawai shikenan kai mutum yana bauta shikenan. Wai hujjuna, suna aikin hajji. Ka ce kai a wajenka suna aikin hajji, wannan ta'alilin kai. Wai tasaddaquna, suna yin sadaka kai. Wa yazkuruna Allah kasiran. Muhammad bin Abdul Wahab ya ce kai suna fa ambatan Allah da yawa ma, suna ambatan Allah da yawa. Walakinnahum, sai dai cewa su, yaj'aluna ba'd al-makhluqati wasa'ita bainahum wa bain Allah, suna sanya wani shashi na ababen halitta matsayin 'yan tsakiya, tsaka-tsaki tsakaninsu da tsakanin Allah. Yaquluna, suna cewa nuridu minhum at-taqarruba ila Allah, mu kawai kusanta mu muke so su yi zuwa ga Allah. Duk fa abin da ake yi kenan. Wa nuridu shafa'atahum indahu misla al-mala'ikati, ai kawai ceto muke so su yi mana a gurin Allah kwatankwacin mala'iku, wa Isa, kwatankwacin Annabi Isa, wa Maryam, kwatankwacin Maryam, wa unasin ghairihim min as-salihin, da kuma waɗansu mutanen waɗansunsu daga cikin salihai. Ka ce kai ta'alilin da kai cewa ai in ne mutum yana sallah kaza, in mutum yana kaza kaza, kawai kai ta'alilin. Sai na ga wato kamar littafin ma na aƙida ka ajiye shi a gefe yanzu saboda fighting da kake ta yi. To dole waɗannan fa, dole ransu ya ɓaci akan irin ku fa. Kuma duk damuwarsu shine sun ga kamar ba kwa kishin Allah, ku kuma Ahlus Sunna ne. Sun ga kamar ba kwa kishin manzon Allah, kuma sun ga ku Ahlus Sunna ne. Sun ga kamar ba kwa kishin musulunci, kuma sun ga ku Ahlus Sunna ne. Damuwarsu fa kenan fa. Kuma kai ka ce a'a, saboda kaga me shi yana sallah, kaga me shi yana hajji, kaga me shi, sai na ga a to anya kuwa malam ya manta da littafin Kashfu Shubuhat ne na Muhammad bin Abdul Wahhab. Ya ajiye aqidarsa yana ɗauko waɗansu abubuwa yana ta'alili, ta'alili wanda adna talibul ilmi ya san wannan ta'alili ne fasid, ghairu maqbulin, la yuqal wa la yuqbal. A ce ahli sunna yana irin wannan ta'alilin. Shi yasa sai na ce to ɗan koma na ɗan karanto wa malam. Eh, ba wai zafin aƙida ba ne, magana ce ta gaskiya. Shi yasa ɗayan ɗan koma, kaga wannan Kashfu Shubuhat ne, in ɗan ƙara biyawa. Kashfu Shubuhat ne na Muhammad bin Abdul Wahhab. Yace i'lam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, anna tauhida, lalle tauhidi, wa ifradullahi subhanahu bil ibada, shine kadaita Allah subhanahu da ibada.
Yace wa huwa dinur rusul, shine addinin manzanni duka. Alladhi arsalahumullahu bihi ila ibadi, wanda Allah ya aiko manzannin nan da shi zuwa bayi, shi tauhidi. Fa awwaluhum, na farkon manzannin nan, Nuhun alayhi salam, annabi Nuhu ne. Arsalahu Allah, Allah ya aiko shi, inji Muhammad bin Abdul Wahhab, ila qaumihi, afwan, izuwa mutanansa, lamma galau fi salihina, yayin da suka yi guluwi cikin bayi na ƙwarai. Suna fa bautar Allah fa, ba sa yi ba fa. Ta'alilin da kake fa, suna hajji din, suna zakka fa, suna sallah din, suna duk wani ibada da kake sani fa ana yi fa. Amma duk da haka Allah ya aiko musu annabi Nuhu. Ga bayi waɗanda aka yi guluwi game da su, shine Waddan wasuwa'an wa Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra. Kamar yadda hadisi asar ya tabbata cikin Bukhari, waɗannan duk sunayen waliyai ne daga zamanin annabi Nuhu. Yayin da suka mutu, shedan yayi wahayi zuwa ga mutanensu su yi butun butumin su. Biɗa fa suka yi fa, amma ta kai su ga kafirci, kuma suna bautar Allah. Da suka yi guluwi, Allah ya aiko annabi Nuhu, shine farkon manzanni. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wa akhirur rusuli Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na ƙarshen manzanni kuma shine annabi Muhammadu. Yace wa huwa alladhi kassara suwara haula'i salihina, shine wannan wanda ya karya surorin wa'annan mutane na ƙwarai ɗin. Arsalahu Allah, Allah ya aiko shi, ila qaumihi, zuwa mutanensa, ko ila qaumin, zuwa mutane, afwan, ya ta'abbaduna, suna bauta, wa yahujjuna, suna hajji ma, wa yatasaddaquna, suna yin ma sadaka ma fa, wa yadhkuruna Allah kathiran, suna ma ambatan Allah da yawa. Yanzu dan Allah ka duba ka ga malam, dan Allah. Shi yasa da na ji kana wannan ta'alilin sai nace kash, sai nace illa fa ka tafi kare ƙarya kenan. Sai ɗalibai su ganka sai su ga a malam ya bar littattafan aƙidarsa a baya. Sai su ga kash, ga malam ya bar takaddunsa a baya kuma ya zo rakiyar wa'insu. Shi yasa wannan ta'alilin gaskiya wai na cewa ai suna aikin hajji, ai kaga suna kaza suna kaza, ta'alili ne fasid, wanda kuma ƙa'ida ce wacce ko kai wallahi ba za ka karɓe ta ba, ko kai ba za ka karɓe ta ba. Dan na dai tabbata na yi imani a wajen ka bokaye ba musulmai ba ne, amma bokaye ba sa sallah, dole ka ba da amsa suna yi. Bokaye ba sa zakka, suna zakka. Bokaye ba sa aikin hajji, suna ma biya wa wa'yansu. Amma a wajenka ba za ka ce musu ai musulmai ba, me yasa to? Bayan kuma kai ta'alilin da kai kawai shine kawai me shi yana sallah yana kaza, to kawai in mutum yana sallah yana kaza, kawai kai a wajenka shikenan, a kamar babu wani abu da zai iya masa illa kenan. Kuma gashi cikin littafin Kashfu Shubuhat nan nan nan. Allah ya kyauta. Wannan zan dan haska wannan bawan Allah kenan, wani dan uwa ne daga Ghana. To abin da yasa kaga suna dan yi muku zafi, ni ba kare su ne nake ba, ba wanda nake karewa wallahi. Kawai ni dai sai dai in na ga ana so ai wa sunna illa, to gaskiya kana ji bana shiru, ni bana shiru in dai na ga ana so ai wa sunnar illa. Da ma batun zage-zagen ma ka tsaya a daina yi to da yafi. Amma ka zo ka kutsa ka yi wani ta'alili, wannan in ɗalibin ilimi na ƙasa ya gani sai ga a ce to anya kuwa. To wannan kenan. Sa'annan kamar yadda na ce, wato kai kamar a bayaninka so kake ka rusa kamar babu wani alwala'u wal bara'u ma, wanda kuma koda a littattafan waɗanda ba mu ba, wanda su ɗin ƴan ɗariƙu suka yadda da shi, akwai alwala'u wal bara. Yanzu nan cikin Akhdari da yake cewa wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu bighairi daruratin. Alwala'u wal bara ne fa. Akhdari nan, me Akhdari ya ce? Wala yahillu lahu, baya halatta ga mutum musulmi mai hankali baligi, ya ce suhbatu fasiqin, abota da fasiki.
Wala mujalasatuhu, ko zama da shi fasikin, bi ghairi daruratin, ba tare da larura ba. Alwala'u wal bara din fa kenan. Shi yasa kamar rushe shi kawai ku ai kuke so ku yi, saboda kuna so ku kara wa'ansu. Yasa wallahi akwai bacin rai kaga ahli sunna ya kauce yana ta bayani, ya ajiye littattafan aqidarsa a gefe. Dan haka ƴan uwa, a musulunci alwala'u wal bara'u yana da muhimmanci matuƙa, yana da muhimmanci matuƙa. Alwala'u wal bara yana da muhimmanci matuƙa. Akwai kuma hadisai da ayoyi. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Da Allah akwai mafi zalunci fiye da wanda ya shirka? Inna shirka la zulmun azim. Inna shirka la zulmun azim. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Amma kamar aqida kuke so ku rusa saboda kawai sai kun zo kun kare wa'ansu. Daga cikin kuma hadisai waɗanda suke tabbatar da alwala wal bara, hadisin da aka karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fi wajada halawatal imani. Yace an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillahi, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqzafa fin nari. Wannan alwala'u wal bara kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku duk wanda yake da su to ya ɗanɗani zaƙi na imani. Yace Allah da manzansa su zamanto mafi soyuwa zuwa ga mai shi fiye da wa'insu in ba su ba. Ka ji ka fi son kowa fiye da Allah, ka ji ka fi son kowa fiye da manzan Allah. To wannan shine ɗanɗano na imani. Sannan kuma ka so mutum ba don komai kake son sa ba sai dan Allah. Kaga alwala'u kenan. Ka so me shi ba don komai kake son sa ba sai dan Allah. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa inna tahqiqa shahadati an la ilaha illallah yaqtadi alla yuhibba illa lillah wala yubghida illa lillah wala yuwaliya illa lillah wala yu'adiya illa lillah, wa an yuhibba ma ahabbahu Allah wa yubghida ma abghadahu Allah. Wannan shine alwala'u wal bara'u din. Yace lalle tabbatar da la ilaha illallah yana hukunta cewa mai shi kada yayi soyayya sai dan Allah, kada yayi soyayya sai dan Allah, kada kuma yayi ƙiyayya sai dan Allah. Wato shi yasa wa'ancan Ahlus sunna din suke attacking ɗinku ai, saboda sun ga a'a, ai duk alaƙar ku da me shi za ta ƙulli ne akan Allah. Ya taɓa Allah to ku nuna kishin Allah, ya taɓa manzan Allah to ku nuna kishin manzan Allah. A gaban ku aka ce in an ga wani an ga Annabi Muhammadu a Ghana fa, a gaban ku aka faɗi, amma kuka shiru. Ina alwala'u wal bara? Ina wannan hadisin yayi aiki? Ba ku yi fushi ba, kun yi ƙi saboda Allah, ba ku yi so ba saboda Allah. Ai kamata ahli sunnan nan ku ƙarfafa su, ba ku ringa ci musu dunduniya ba, tunda su ba iyayensu aka taɓa fa suke jin haushi ba fa, ba family ɗinsu aka taɓa suke jin haushi ba fa, ba kasuwancinsu aka taɓa suke jin haushi ba fa, ba harkokinsu aka taɓa suke jin haushi ba, Allah aka taɓa suke jin haushi. Ai ko kuskure suka yi, ai kwa raga musu. Ko kuskure suka yi, kwa raga musu, saboda niyyarsu, saboda manufarsu. Amma su sun yi yunƙuri, Ku a lokacin kun yi shiru, sai kuma yanzu kuma suke taɓa wa'yansu saboda sun taɓa Allah, sai kuke damuwa, kuke jin haushi. Kun ga yanzu alwala wal bara ɗinku kenan akan mutane take, ba akan Allah da Annabi ba. Shine zahirin aikin ku ya nuna. Ko alwala wal bara ɗinku akan wani ya ginu, kuma wannan yana daga cikin halayya na 'yan bid'a, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yace ba a kafa wani mutum duk duniya ko waye ayi soyayya a kansa, ayi ƙiyayya a kansa in ba Allah ko manzon Allah ba. Ba a kafa wani, a kafa wani a ce za a yi so saboda an saba masa in ba Annabi Muhammadu ba. Ba a kafa wani kowaye a yi ƙiyayya, a yi soyayya kan an saba masa in ba Allah ba. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce. Haka Ibn Taymiyyah ya ce. Shi yasa wato ƴan uwa ina ganin zalla kuka samu, zalla kuka samu akramukallahu. Shi yasa akramukallahu mu koma kan aqidan mu. Mu koma kan aqidan mu. Shi yasa dai a taƙaice idan an ce alwala wal bara, mu je kan karatu. Mu je kan karatu saboda mu tabbatar da al'umma fa su gane fa wannan alwala wal bara din fa musuluncin ne fa. Musuluncin ne, in ka rusa shi to ka rusa addinin musulunci. Kai karan kanka ai ko akan iyayenka ma kakan ji damuwa. Akan iyayenka wallahi kakan yi alwala wal bara akan iyayenka. To yaya ga Allah kuma? Akan Allah ne ba a yi, akan manzo Allah ne ba a yi. Shi yasa wato mu dan koma kan aqidan mu da Allah. Irin wannan abu ne ka ganni nan da kake gani na nan, kamar yanda na ce wato ni in mutum ya zo yayi nakan bashi uzuri, amma in na fahimci cewa zalla ya samu. Amma in na fahimci cewa kuma a'a wani abu ya ɗauko na dako, ko kuma a'a na fahimci cewa wani abu ne daban yake yi, to gaskiya idan na tashi to bana haffafawa gaskiya. Bana haffafawa gaskiya. Ku ɗan yi haƙuri mu koma mu ci gaba da karatu. To ƴan uwa a gurguje abin da ake nufi da alwala'u, an gane? Ƴan uwa abin da ake nufi da alwala, abin da ake nufi da alwala'u wal bara'u, abin da ake nufi da alwala, mu faro daga lugha. In ka je cikin maqayisul lugha na Ibn Faris, hakan nan in ka zo cikin at-tafsirul basit na Imam al-Wahidi, hakan nan in ka zo cikin Tajul Arus na Az-Zubaidi, haka da dai sauran littattafai. Abin da ake cewa alwala'u a lugha shine al-mahabbatu wan nusratu wal qurb. Al-mahabbatu wan nusratu wal qurb shine so da taimako da kusanci. Yuqalu wala fulanun fulanan idza ahabbahu. Akan ce wala fulanun fulanan idza ahabbahu. Wane yayi wala'in wane in ya so shi. Kaga daga alwala, an gane, wala wala fulanun fulanan idza ahabbahu. To wannan kenan a lugha. Idan an ce alwala'u shine almahabbatu wan nusratu wal qurb. Soyayya, ka so mutum dan Allah, ka ƙi mutum dan Allah, an gane, ka taimaki mutum dan Allah, ka kusanci mutum dan Allah. Wannan shine alwala. Wannan kenan a lugha. Kamar yadda na karanto cikin wayannan littattafan, wannan shine alwala'u, shine almahabbatu wan nusratu wal qurb, shine soyayya da taimako da kusanci. Wannan shine alwala. Amma a shari'a idan an ce alwala'u, kamar yadda in ka duba cikin littafin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake cikin littafin Bada'i'ul Fawaid na al-Imam Ibn al-Qayyim, hakan nan kamar yadda yake cikin Alwala'u wal Bara'u fil Islam na Imam al-Qahtani da kuma sauran littattafai, in ka duba abin da ake nufi da alwala'u, an gane, a shari'a, a istilahi, Shine muwafaqatul abdi li rabbih fi ma yuhibbuhu wa yardahu min al aqwali wal af'ali wal i'tiqadati wal zawati. Wa yalzamu min zalika al mahabbatu wan nusratu lillahi wa lirasulihi wa dinihi wa 'ammatil mu'minina. Wannan shi ake nufi da alwala wal bara'u. Malam ya ce muwafaqatul abdi li rabbih, dacewar Allah da ubangijinsa, bawa ya dace da ubangijinsa, fi ma yuhibbuhu, cikin abin da Allah yake so. Allah yana son musulunci, kai ma so musulunci. Allah yana son mumine, kai ma so muminai. Allah yana son ayyuka na ibada, kai ma so ayyuka na ibada. Allah yana son annabawa, kai ma so annabawa. Shine muwafaqatul abdi li rabbih, dacewar bawa ga Allahnsa, ga ubangijinsa, fi ma yuhibbuhu, cikin abin da Allah yake so, wa yardahu, Allah yana yadda da wannan abin, kai ma yadda da wannan abin. Wala yarda li ibadihi al-kufr, baya yadda da kafirci, kakka yadda da kafirci. Ka dace da Allah gurin san abin da Allah yake so, ka dace da Allah gurin yadda da abin da Allah ya yadda da shi, min al-aqwali, na daga zantuka, karatun alqur'ani, so karatun alqur'ani, zikiri, so zikiri, hailala, so hailala, abubuwa da yawa. Wal af'ali, da ayyuka na ibada. Allah yana son aiki kaza, dace da Allah gurin son wannan abin shine alwala. Wal i'tiqadat, sa'annan kuma da abubuwan da ake kullawa, ake ɗaurawa a zuciya a yi imani da su, kai ma imani da wannan abun, saboda Allah yana so a yi imani da su. Allah yana son wa'annan abebaɗan, dace da Allah gurin son wannan abubuwan da ake sawa a zuciya a yi imani da su. Wazzawat, sa'annan da zatoci na mutane, zati zati na mutum, kamar annabawa, Allah yana son annabawa, so annabawa, alwala'u kenan. Allah yana son muminai, so muminai kenan, alwala'u kenan. Sai ce kuma wa yalzamu min zalika, yana lazimtawa daga hakan da kake na dacewa da Ubangijinka cikin abin da Allah yake so ya yarda da shi, almahabbatu, yana lazimta dole ka so ɗan uwanka ahli sunna mumini, dole ka so waliyan Allah, dole ne. Wan nusratu lillahi wa li rasulihi wa li dinihi wa ammatil mu'minina. Dole ne ka so ‘yan uwanka gama gari, dukkanin mumini dole ka so shi. Za mu zo gurin tafsiri. Akwai wani wanda akwai imani tattare da shi, akwai saɓon Allah tattare da shi. Daman kashe-kashen mutane guda uku ne, ɗan uwa, akan alwala'u wal bara guda uku ne. Akwai almu'minun al-khullas, akwai tatattun mu'minai tsantsa. Wa'annan su ana yi musu soyayya ne wanda a tare da wannan soyayya babu ƙiyayya, saboda su ɗin muminai ne tsantsa. Sa'annan akwai al-kuffarul khullas, kafirai ne tsantsa su ma. To wa'annan su ma ana yi musu ƙiyayya ne tsantsa, babu soyayya tare da wannan ƙiyayyar. Sa'annan akwai mutumin da yake mukhtalit ne bainal imani wa ma'asiyatin, bainal imani wa fisqin, tsaka tsaki ne shi, gashi dai mumini ne, bai fita daga cikin musulunci ba, sa'annan kuma ga wani saɓan Allah a gefe da yake yi. To wannan tsaka tsaki ne, sai a so shi inda ya so Allah, ya dace da abin da Allah yake so, sai a ƙi shi inda ya ƙi Allah a wajen, ya saɓa wa Allah, bai dace da Allah ba a wannan. Wannan shine ake alwala wal bara, ba za ka rusa shi ba cikin musulunci. Kenan duk wanda ya saɓa wa Allah kawai shi kenan mu rungume shi, daga ƙarshe kawai a gama saɓan Allah ma ba komai ba ne kenan.
To ina faɗin mai Akhdari, wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu min ghairi daruratin ɗin yana ina? Dole ne kai alwala ga wanda ya so Allah, dole kai albara ga wanda ya saba wa Allah. Haba jama'a, abu ne cikin musulunci ba za ka iya rusa shi ba. Shi yasa wannan kenan alwala shine bawa ya dace da Allah cikin abin da Allah yake so, bawa ya dace da Allah cikin abin da Allah ya yarda da shi na daga zantuka da ayyuka da ƙuduri na zuci da kuma zati na mutane. Akwai annabawa, akwai mala'iku, akwai muminai, akwai salihai, akwai duk. In Allah yana son su, so su dace da Allah gurin son su shine alwala. Wannan shine. Akwai ayoyi da yawa da Allah ya bayyana haka. Aya da take cikin suratu Yunus, Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce ala, ku saurara, inna awliya Allah, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, sa'an nan kuma burasi bakin ciki ba, babu tsoro gare su cikin abin da za su tarar gobe alkiyama. Saboda tun a nan Allah ya nemi musu bishara, kamar yadda Allah ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Daka la khawfun alaihim cikin abin da za su fuskanta a wajen Allah, saboda tun yayin mutuwarsu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un, har dai zuwa ƙarshen aya. Da haka to lalle waliyan Allah babu tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba. Allazina amanu, su ne wannan waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, suka kasance suna yin taqwa. Kuma sai Allah ya ce lahumul bushra, suna da bushara, suna da albushir fil hayatid dunya, cikin rayuwar nan ta duniya, wa fil akhirah, hakan nan cikin lahira ma. Allah ya ce la tabdila li kalimatillah, babu canjawa ga kalmomin Allah. Allah ce zalika huwal fawzul azim. Allah ce wannan shine rabo mai girma. Haka a cikin wata ayar cikin suratul Baqara Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah waliyin waɗanda suka yi imani ne. Mun ce daga alwala'u ne, shine almahabbatu, shine an-nusratu, shine alqurbu. Allahu waliyul ladzina amanu, Allah waliyin waɗanda suka yi imani ne. Sai Allah ya ce yukhrijuhum, Allah yana fitar da su, su waɗannan waɗanda suka yi imanin, min zulumati, daga cikin dufai, ila nuri, zuwa ga haske. Wallazina kafaru, waɗanda kuma suka kafirce, awliya'uhum at-taghutu, waliyansu su ne ɗagutu, yukhrujunahum, suna fitar da su, minan nuri, daga haske, ila zulumat, zuwa cikin dufai. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin suratul Tauba. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu, Allah ya ce muminai maza da muminai mata, Allah ya ce ba'aduhum, shashin su, awliya'u ba'din, Allah ya ce masoya ne ga shashi, makusanta ne ga shashi, inji Allah. Allah ya ce ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawan aiki, ga siffofinsu, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani ga barin mummunan aiki, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, kuma suna ba da zakka. Allah ya ce wa yuti'una Allah wa rasula, kuma su ne wa Allah da'a, su ne wa manzon Allah da'a.
Allah ya ce ula'ika, wa'yancan masu irin wancan aiki, sayarhamuhumullah, da sannu Allah zai ji kansu, da sannu Allah zai musu rahama. Inna Allah azizun hakim. Hakan nan a cikin Suratul Ma'ida, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara koro aya. Allah ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allah ya ce inna ma adatu hasrin tusbitu al-mawjuda wa tanfi al-mafqud. Inna ma waliyukum Allah, Allah ya ce kadai Allah shine waliyinku, wa rasuluhu, da manzansa su ne waliyanku. Sai Allah ya ce wallazina amanu, Allah ya ce da waɗanda suka yi imani. Yasa dole ka so Allah, dole ka so manzan Allah, dole ka so mumini, shine alwala'u din. Allah ya ce allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, duk wanda ya so Allah, duk wanda ya so manzan Allah, wallazina amanu, duk wanda ya so waɗanda suka yi imani, Allah ce fa inna hizballahi, lallai tawagar Allah, humul ghalibuna, sune masu rinjaye. Alwala'u din kenan dan uwa. Imamu Sam'ani daidai cikin wannan ayar cikin Suratul Hujurat, innamal mu'minuna ikhwatun ɗinnan, yace ai fitawali wata'adudi wattarahumi, yace wa huwa fi ma'ana qawlihi ta'ala wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Haka yace da Allah yace innamal mu'minuna ikhwatun, da Allah yace kadai mu'minai ƴan uwa ne, yace ai fitawali, ai cikin soyayya, wata'adudi da ƙarfafawa, wattarahumi da jin kai, muminai ƴan uwa ne. Dole ka so mumini, shine alwala'u din. Dole ka ƙarfafi mumini, shine alwala'u din. Yace wa huwa fi ma'ana qaulihi ta'ala, yana cikin ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, da muminai maza da muminai mata, shashinsu masoya ne ga shashi, sashinsu makusanta ne ga shashi, shashinsu masu taimako ne ga shashi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ne ka so mumini. Sa'annan wanda yake da imanin da saɓan Allah, dole ka so shi ɓangaren imani, dole ka so shi ɓangaren saɓan Allah, shine ka cika mumini. Haka Imamu Sa'adi da ya zo waccan ayar da muka karanto, zai yi bayani ya sharhi, yace lamma naha an walayatil kuffari min al-yahudi wan nasara wa ghairihim wa zakara ma'ala tawallihim annahu al-khusran al-mubin, akhbara ta'ala man yajibu, akhbara ta'ala man yajibu wa yata'ayyanu tawallihi wa dhakara fa'idata zalika wa maslahatahu, faqala innama waliyukum Allah wa rasuluhu. Yace fa walayatullahi tudraku bil imani wat taqwa, فكل من كان مؤمنا تقيا كان لله وليا، ومن كان وليا لله فهو ولي لرسوله، ومن تولى الله ورسوله كان تمام ذلك تولي من تولى. Yace wa humul mu'minuna allazina aqamu bil imani zahiran wa batinan wa akhlasu lil ma'budi bi iqamatihim as-salata bi shurutiha wa furudiha wa mukammilatiha wa ahsanu lil khalqi wa bazalu zakata min amwalihim limustahiqiha minhum. Imam Sa'adi yace lamma naha, yayin da Allah ya hani an mawalatil kuffari, dangane da soyayya na kafirai, minal yahudi, daga cikin Yahudawa, wan nasara, da nasara, wa ghairihim, da wa'ansun su yan bid'a, da kuma dukkanin wani mushriki. Yace wa zakara ma'ala tawallihim, sa'annan kuma Allah ya faɗi sakamako Na wanda ya jibinci al'amarin wanda yake ba mumini ba, wanda yake kafiri, wanda yake mushriki, wanda yake ɗan biɗa, wanda yake ba yahude, wanda yake ba nasare. Allah ya ambaci makoman al'amarinsa, annahu al-khusranul mubin, cewa asara ce mabayyaniya. Yace akhbara ta'ala, Allah ya ba da labarin man tajibu wa yata'ayyanu tawallihi, wanda yake wajaba, yake ayyanuwa shi a so shi ɗin. Yace wa zakara fa'idata zalika wa maslahatahu, ya kuma ambaci fa'idar hakan da kuma maslahar hakan. Faqala, sai Allah ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Allah ya ce kaɗai waliyinku, kaɗai masoyinku, kaɗai makusancinku shine Allah ubangijinku, wa rasuluhu, da manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Imam Sa'adi ya ce fa walayatullahi, ya ce walayar Allah, soyayya ta Allah, tudraku, ana riskatta ne, bil imani wa taqwa, da imani da tsoron Allah. Yace fa kullu man kana mu'minan taqiyan, dukkanin mu'mini mai tsoron Allah, kana lillahi waliya, to ya kasance waliyin Allah. Yace wa man kana waliyan lillahi, dukkanin wanda ya kasance waliyi ne na Allah, masoyi ne na Allah, fa huwa waliyun li rasulihi, to masoyi ne ga manzon Allah ma. Yace wa man tawalla Allah, dukkanin wanda ya so Allah, wa rasulahu, ya so manzon Allah, kana tamamu zalika tawalli man tawallahu. To cikar haka shine ya so wanda ya so Allah din. An gane, cikar kana son Allah, to so wanda ya so Allah din. Cikar kana son manzon Allah, so wanda ya so manzon Allah. Yace wa humul mu'minuna, su ne mu'minaitu, allazina aqamu bil imani, waɗanda suka tsayi da imani, zahiran wa batinan, zahiri da baɗini. Yace wa akhlasu lil ma'budi, suka tsarkake ibada ga abun bauta shine Allah, ba shirka, mu'minai tsantsa, dole ka so su. Bi iqamati salata, da tsaye da sallah da suka yi, suka tsarkake ibada ta hanyar tsaye da sallah, bi shurutiha, da sharaɗanta, wa furudiha, da kuma wajibanta, wa mukammilatiha, da abubuwan da suke cika ta, wa ahsanu lil khalqi, kuma suka kyautata ga halitta, wa bazalu zakata, kuma suka baza, suka watsa zakka, suka zuba zakka, min amwalihim, daga cikin dukiyoyinsu suka ba da su, limustahiqiha minhu, ga waɗanda suka cancanta daga cikin su. Waɗannan kaga ana gaya ma dole ne waɗanda suke muminai kaso su, dole masu biyayya ga Allah dole kaso su, dole masu imani da Allah dole kaso su. Wannan shine alwala'u din. Haka kuma wanda ya saba wa Allah dole ka saba masa. Akwai abin nan da yawa, amma saboda kada mu je mu wannan, to wannan shine alwala'u jama'a. Dole ne ka so wanda ya so Allah, dole ne ka so wanda ya so Annabi Muhammadu. Wannan shine alwala'u, wannan shine alwala. Sa'annan mu je albara'u kuma. Bayan mun ji dole ne ka so wanda ya so Allah, dole ne ka so wanda ya ba Allah, dole ka so wanda ya so Annabi Muhammadu, dole ka so wanda ya yi wa Annabi Muhammadu da'a, dole ne ka so su, kai kishinsa, ka taimake shi, ka kusance shi. Sai kuma mu koma albara'u. Menene albara'u dan uwa? Dan uwa, menene albara'u? Mu koma albara'u dan uwa. Mun karanta alwala'u mun ji. Shine a taƙaice shine so wanda ya so Allah, so wanda ya so Annabi Muhammad. Wannan shine. Dole ne ka so wanda ya so Allah, dole ne ka so wanda ya so manzon Allah, dole ne ka so wanda ya wa Annabi Muhammad da'a. Kai ba ka kishin Annabi Muhammadu? Yaya mutane za su ɓata masa addini? Shekara nawa yayi yana watsa da awarsa, kawai wayansu su zo su ɓata, kai ba ka yi kishin sa ba. Su ƙirƙiro bid'o'i su halakar da al'umma, kai ba za ka yi kishin manzon Allah ba. Ba za ka yi kishin addinin Allah ba. Ba za ka nuna alwala Soyayyarka ga wanda shi ɗin ya tsaya kan turbar Annabi Muhammadu, ba za ka nuna alwala'u gare shi ba, ba za ka nuna albara ga wanda ya kawo hanyoyi ya ɓata addinin, ya cakuɗa abubuwa ba. Kawai shi kenan, har wani ma ya ɗauka cewa ai cakuɗa abubuwan da ƙirƙire-ƙirƙire ba wani abu ba ne ma na a zo a gani, saboda ɗabi'ar ka, halayyarka ya nuna. Wato kaga ƴan uwa, dole ne mu tsaya kan aƙidan mu fa, dole ne mu tsaya kan aƙidan mu. Wani ko neman mu burge wane ko neman mu farantawa wane, mu zaɓi Allah da manzon Allah kan kowaye mai shi. Kai baka gani ba, su ɗan bid'an fa ba Allah suke zaɓa ba akan kowa, shehunansu suke zaɓa. Dan Allah ba ku gani ba, shehunansu suke zaɓa. To wani ya zaɓi shehunsa, kai yanzu ba za ka zaɓi Allah ba? Wani ya zaɓi malaminsa, kai yanzu ba za ka zaɓi manzon Allah ba? Kawai sai ka tsaya sasakai, wai kai ahli sunna, ba ka kishi. Kawai ɗirkaniya, ba ka kishi kai. Wani fa kishin shehu yayi, kai ba ka kishin manzon Allah ba. Ka so wanda yake kare hanyarsa, ba za ka yi kishin Allah ba? Ka so wanda yake kare hanyar Allah ɗin, kai ba za ka yi wannan kishin ba? Su fa duk mai son shehu fa suna son sa fa. Kai duk wanda ma baya taɓa shehu, to ko me zai rusa cikin musulunci fa suna son sa fa, saboda su soyayyar akan shehunan suke gina ta. Duk yanda ka kai wa biyayyar Allah, inda zai yi a ce ka kwana kana sallah in ya halatta, wallahi mutanen nan ba za su ganka da gashi ba, matuƙar baka ganin shehunan nan da gashi. Duk yanda kake ganin girman Allah, wallahi, duk yanda kake ganin girman manzon Allah, wallahi matuƙar baka ganin girman wa'annan shehunan ko zaka taɓa su, wallahi duk wannan girman Allah da kake gani ba za su raga ma ba. Duk girman da kake ganin na manzon Allah, wallahi ba za su raga ma ba, saboda su alwala'u wal bara'u ɗinsu akan shehune yake, ba akan Allah da manzon Allah yake ba. Ai ga ɗan musussuka nan, hadisan Annabi Muhammad yake ƙaryatawa. Wallahi da Jawahirul Ma'ani ya ɗauko yake ƙaryata, da tun sun tada duniyar social media, wallahi. In kuma ƙarya ne, ya gwada ya gani. Ai ya fara gwadawa, sai ya fahimci cewa shi ma ya gane cewa wa'annan fa in dai zan taɓa wa'annan shegunan da littattafansu fa, ba za mu zauna lafiya ba. Hadisan manzon Allah kawai zan taɓa mu zauna lafiya da su. Sai ya bari, sai ya koma yana taɓa hadisan. Su kuma waɗanda suka damu da sha'anin manzon Allah, ahli sunna, suka ce to a nan muke da matsala da kai. Shi karan kansa fi'liyan, waqi'iyan, amaliyan ya nuna cewa ahli sunna su ne masu kishin lamarin manzon Allah din. Shi karan kansa ya sani, ya sani sarai. Wannan shine alwala'u. Mu koma albara. Ma'ana albara'u, kamar ne yanda yake shi ma mu faro shi, an gane, mu faro shi da lugha, ko mu ajiye ma, mu ajiye na lugha din ma ba matsala, kawai nan mu tafi. Idan an ce albara'u, kamar yadda yake cikin Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Jassas, haka yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, haka yadda yake cikin littafin Alwala'u wal Bara'u fil Islam na al-Imam al-Qahtani da kuma sauran littattafai. Mu koma mu ji. Rabbahu fima yaskhatuhu wa yakrahuhu min al-aqwali wal af'ali wal i'tiqadati wal zawati, wa yalzamu min zalika al-bu'du wal bughdu wal adawatu li a'da'i Allah wa rusulihi wal mu'minina. Afwan, mun samu matsalar ne. To da haka mu koma wancan alwala'u kenan mun ji. Haka albara'u, kamar yadda na lissafo cikin wa'annan littattafan, cikin littafin Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Jassas, cikin Majmu'ul Fatawa, cikin littafin Alwala'u wal Bara'u fil Islam na al-Imam al-Qahtani da sauran littattafai. Me albara'u? Shine muwafaqatul 'abd rabbahu fima yaskhatuhu Wa yakrahuhu min al-aqwali wal af'ali wal i'tiqadati waz zawati, wa yalzamu min zalika al-bu'du wal bughd wal adawatu li a'da'i Allah wa rusulihi wal mu'minin. Fa mahallu al-bara'i al-umur al-makruhatu lillahi ta'ala. Yan uwa, mu koma. Menene albara'u? Malama suka ce muwafaqatul abdi rabbahu, shine dacewar da bawa zai yi da ubangijinsa, bawa ya dace da Ubangiji. Can Allah ya so abu, kai ma ka so abin. Nan kuma ka dace da Allah cikin ƙin abin. Fi ma yaskhatuhu wa yakrahuhu, cikin abin da Allah ke ƙi, yake ƙyama, kai ma ƙyamaci wannan abin. Allah baya son biɗa, ƙyamaci biɗa. Allah baya son kafirci, ƙyamaci kafirci. Wala yarda li ibadihi al-kufr min al-aqwali, na daga zantuka, abubuwan da Allah yake ƙi, yake ƙyama, wal af'ali, na daga ayyuka, abubuwan da Allah ke ƙyama, wal i'tiqadati, haka aqidodi munana da Allah baya so, kai ma dace da Allah gurin kin son wa'annan abe baɗan. Wazzawat, hakan nan da zatittuka, duk zatin da Allah baya so kakka so shi. Allah baya son kafiri, kakka so kafiri. Allah baya son munafiki, kakka so munafiki. Allah baya son ɗan biɗa, kakka so ɗan biɗa. Ka dace da Allah gurin ƙin abin da Allah ke ƙi, ka dace da Allah gurin ƙyamar abin da Allah ke ƙyama. Sannan wa yalzamu min zalika, ba wai kawai a baki ba ne, al-bu'du wal bughdu wal adawatu li a'da'illahi wa rusulihi wal mu'minina. Yana lazimta daga hakan dole al-bu'du, ka nisanta, nisanci kafiri, nisanci ɗan biɗa, nisanci mushriki. Dole ne, ba wai kai a baki ka zaka ringa ta faɗi ba. Wal bughdu, da ƙi, dole ne ka ƙi wanda ya ƙi Allah, dole ne ka ƙi wanda ya saba wa Allah. Wannan shine wala yahillu lahu ɗin suhbatu fasikin wala mujalasatuhu li ghairi daruratin ɗin cikin Akhdari fa. Baya halatta kai abota da fasiki, baya halatta ka zauna da fasiki in ba dan larura ba. Wannan shine albara'u ɗin fa, ba wani sabon abu ba ne cikin musulunci aka kawo. Wal adawatu, kai adawa li a'da'illahi, da maƙiya Allah, wa rusulihi, da maƙiya manzannin Allah, wal mu'minina, dole ne kai adawa da maƙiya muminai, dole ne kai bara'a da maƙiya muminai. Malama suka ce fa mahallul bara'i, guri bigire da ake yin albara'u a shi, su ne al'umurul makruhatu lillah, abubuwan da Allah yake kyama. Sai ka lissafa, biɗa ta shiga ciki, ta shiga ciki, kyamace ta, kyamaci mai yin ta. Saban Allah ya shiga ciki, ya shiga ciki, kyamashe shi, kyamaci mai yin sa. Shine fa wala yahillu lahu suhbatu fasiqin fa wala mujalasatu ɗin, wala mujalasatu li ghairi daruratin fa. Shine fa, ba wani sabon abu aka ka cikin musulunci ba, ba wani sabon abu aka ka ba cikin addini ba, ba wai sabo ba ne. Sheikhul Usaimin, Allah ya masa rahama, ga abin da yake cewa. Sheikhul Usaimin, Allah ya masa rahama. An gane, a cikin fatawa tasa ga abin da yake cewa. Sheikhul Usaimin ya ce albara'u wal wala'u lillahi subhana. Yace da ƙiyayya da soyayya ana yin su ne ga Allah. Sai ya ce an yatabarra al-insanu min kulli ma tabarra Allahu minhu. Mutum ya barranta daga dukkanin abin da Allah ya barranta da shi. Allah yana da alaƙa da biɗa? Ba shi da alaƙa da biɗa. Ɓata masa addini ma ta yi.
Kafirci, wala yarda li ibadihi al-kufr. Haka shirka shine an yatabarra'a al-insanu min kulli ma tabarra'a Allah minhu. Duk abin da Allah ya barranta da shi, kai ma ka barranta da shi. Kama qala subhanahu wa ta'ala, ya ce kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: laqad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Allah ya ce koyi mai kyau ya tabbata gare ku game da Annabi Ibrahim da waɗanda suke tare da shi yayin da suka ce wa mutanensu: inna bura'a'u minkum, lalle mu mun barranta da ku, ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, ba mu ba abin da kuke bautata koma bayan Allah, babu. Kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan. Yanzu kuma an fara ƙiyayya da gaba tsakanin mu da ku har abada, hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun yi imani da Allah shi shi kadai. Ina ƴan ƙalaƙato suke masu ƙarya addinin musulunci? Duk ayoyin nan fa ba sa karanta su, ba sa karanta ayoyin nan. In kuma sun karanta, sai su canza fassarar, su nuna duk wani wanda zai kafircewa Allah fa su ba su da matsala da shi. To ina wannan ayar da Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wa ina ayan nan kuka kaita masu ƙaryar bin Alqur'ani, ‘ya'yan iska a gari kawai, wakilan arna? Ina wannan aya take cikin Alƙur'ani? Allah ya kyauta. Haka al-Imam Usaimin ya ce wa haza ma'al qaumil mushrikina, ya ce wannan tare da mutane mushrikai ne. Yace kama qala subhana, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawmal Hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Shela daga Allah da manzon Allah zuwa mutane rana hajji babba, cewa anna Allah, lalle Allah fa, bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, da Allah da manzon Allah ba ruwansu da mushrikai, ba ruwansu da mushrikai. Kai kuma kana da ruwansu da kai, ka ce wai kai wai ai kai kana son Allah. Sheikhul Usaimin ya ce fa yajibu ala kulli mu'minin an yatabarra'a min kulli mushrikin wa kafirin, wa hadha fil ashkhas. Yace yana wajaba dan haka kan dukkanin wani mumini ya barranta daga dukkanin wani mushriki, daga dukkanin wani kafiri. Yace wannan game da mutane kenan. Yace wa kazalika yajibu ala muslimi, hakan nan yana wajaba akan musulmi an yatabarra'a min kulli amalin la yurdi Allah wa rasulahu, ya barranta daga dukkanin wani aiki da wanda wannan aikin Allah bai yadda da shi ba, manzon Allah bai yadda da shi ba, wa in lam yakun kufran, ko da ba kafirci ba ne wannan aiki. Sai ce kal fusuqi wal isyan, kamar saban Allah da fasikanci, dole ne duk mumini ya barranta daga wannan aiki. Yace kama qala subhanahu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Sai yake cewa wa iza kana mu'minun indahu imanun wa indahu ma'siyatun, ya ce fanwalihi ala imanihi wa nakrahuhu ala ma'asihi. Kaji ko? Yace idan mumini ya kasance a wajensa akwai imani, a wajensa akwai saɓan Allah, sai mu so shi akan imanin nan nasa, sai mu ƙi shi akan saɓan Allah nasa.
Shikenan kawai. Saboda in baka ƙi shi akan saɓon ba, to zai koma kwata-kwata ma mutane da karan kansa ba ya daina ganin ai ba wani abu yayi ba. Ce a ai ba wani abu ba ne ba ma shi wannan saɓon Allah, ai kai karan kanka ai ka tabbatar ai ba komai ba ne saɓon Allah nan. Kai karan kanka aikin ka ya nuna ka nuna ba komai ba ne. Sai wani ya koyi da shi, kai baka kyamaci abun ba. Allah ya kyauta. Haka malam ya ce wa bi hasabi, ya ce wa bi hasabi ma taqaddama dhikruhu fi ta'rif al-wala'i wal bara'i yattadihu annahuma yata'allaqani bi arba'ati umuri. Yace wa bi hasabi ma taqaddama dhikruhu, ya ce gwargwadon abin da ambatansa ya gabata fi ta'rif al-wala'i wal bara'i, cikin ta'arifi na alwala'u wal bara, ya ce yattadihu zai bayyana annahuma, cewa alwala'u wal bara'u yata'allaqani suna da alaƙa bi arba'ati umurin, da al'amura guda huɗu za mu karanto su. Na ɗaya, al-aqwalu. Alwala'u wal bara yana da alaƙa da zantuka. Fa dhikrullahi mahbubun lahu, ambatan Allah abun so ne ga Allah. Wal la'nu was-sabbu mabghudun lahu. Haka da tsinuwa da zagi abin ƙi ne ga Allah. Shi yasa muke cewa ku daina zagi. Kaga gurin al-aqwal wa'annan kenan. Zikirin Allah abin so ne gare shi. Haka la'anta da zagi abin ƙi ne ga Allah. Wannan fannin al-aqwal kenan. Ya ta'allaqani bi arba'ati umurin din kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, al-af'alu, yana da alaƙa da ayyuka. Fassalatu waz-zakatu waz-zawaju umurun mahabubatun lillahi. Da sallah da zakka da aure al'amura ne ababen so ga Allah, Allah yana son su. War riba waz-zina wa shurbul khamri wa af'alun yubghiduha. Akwai kuma riba da zina da shan giya da wa'yansu ayyuka na saɓan Allah, Allah yana kin su. Kaga alwala'u wal bara kenan. Wa'yancan sallah da zakka da kaza da kaza Allah yana son su kaso su. Wa'yannan abubuwa zina da shan giya da kaza da kaza da kaza Allah yana kin su, ka ƙi su. Sai abu na uku, al-i'tiqadat, abubuwa waɗanda suke na aƙida. Fal imanu wat tauhidu mahabubun lillahi. Imani da tauhidi abun so ne wa Allah. Allah yana son imani, Allah yana son tauhidi, kai ma kai alwala'u ka so su. Wal kufru wash shirku mabghudun lahu. Haka da kafirci da shirka ababen ƙi ne ga Allah, kai ma ka ƙi su. Sai azzawat. Wazzawat, akwai azzawat su ne na ƙarshe na huɗu. Fal mu'minu al muwahhidu mahabubun lillahi. Mu'mini mai tauhidi abin so ne wa Allah, kai ma ka so shi. Wal kafiru wal mushriku wal munafiqu mabghudun lahu. Da kafiri da mushriki da munafiki ababen ƙi ne wa Allah, kai ma ka ƙi su. Dan maimaita wannan. Mu dan maimaita wannan. Mu dan maimaita wannan. Malam ya ce wa bi hasabi ma taqaddama dhikruhu. Malam ya ce gwargwadon abin da ambatansa ya gabata fi ta'arifil wala'i wal bara, Cikin ta'arifin alwala'u wal bara. Yattadihu annahuma yata'allaqani bi arba'ati umurin. Zai bayyana cewa alwala'u wal bara suna da alaƙa da abubuwa ne guda huɗu. Na ɗaya, al-aqwalu, suna da alaƙa da ayyuka. Dan uwa, so tauhidi, so tauhidi Allah yana so. Na uku, al-i'tiqadatu, abubuwa waɗanda ake sawa ayi ƙudiri, ayi imani da su na aqida. Fal imanu wat tauhidu mahabubun lillahi, da imani da tauhidi abin so ne gare shi, shi Allah, kai ma so su. Haka wal kufru wa shirku mabghudun lahu, haka da shirka da kafirci Allah yana ki, kai ma ki su, ka ƙi mushriki, ka ƙi kafiri, ka ƙi shirka ɗin, ka ƙi kafircin, ka so imani, ka so mai imani, ka so tauhidi, ka so mai tauhidin. Sannan na huɗu, azzawat, yana da alaƙa da zati. Malam ya ce fal mu'minu, mu'mini al muwahhidu, mai tauhidi, mahabubun lillahi, abun so ne wa Allah, kai ma so shi, so mumini mai tauhidi. Wal kafiru wal mushriku wal munafiqu mabghudun lahu, da munafiki da mushriki da kafiri ababen ki ne wa Allah, kai ma ki su. Wannan fa taya Allah kake, taya Allah faɗa kake. Alwala'u wal bara. Shi yasa duk wanda zaka ga ya fito yana wannan, kawai so yake nuna wa al'umma fa shi baya kishin Allah. Allah ya sa mu dace. Za in sa number waya. Shi yasa dole irin wannan, duk da akwai wannan ɗin lokaci, amma zan ɗau waya ɗaya biyu sai mu tashi. Amma dole mu tsaya mu ringa yin karatun ko da zai yi nisa. Wallahi dole mu yi bayani, saboda in ba haka ba sai mu bar jama'a nan, wani kawai saboda ya kare nan wani ɗan biɗa ko ya kare wannan, kawai sai kaga ya zo, kawai ya zo yana so ya rikitar da al'umma nan, ya nuna kamar a'a, kamar wani abu ne ma na sabo cikin addini, ko cikin Akhdari akwai shi. Ga layin waya nan zan sa. Allah ya taimake mu, Allah ka datar da mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta Allah, Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata ya Allah. Allah ka ban mu kan daidai, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka yadda da mu da ayyukanmu Allah. Allah ka karɓa mana, ka azurta mu da ikhlasi Allah. Allah ka kawo mana ɗaukin ka ta ko ina Allah, ta inda ba mu tsammani ba Allah. Kada ka bari shaiɗan ya rinjaye mu Allah. Wannan shine abin da za mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa ƴan uwa. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Na'am.
Ina kwana ko ina gajiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari kuma.
To alhamdulillah, Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Amin ba, amin malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, ni tam wato a cikin wannan abubuwa da karanto na alwala wal bara'ula.
Na'am.
Na. Akwai na ji ka lissafo da munafunci. Mutum munafiki ne dole ka ki shi.
Na'am.
To kuma shi munafunci na ga ba a sanin mutum a ayyana a ce wani munafiki ne har a san shi a ki shi. Dole tunda abu ne na zuciya.
Na'am.
To kenan mutum in aka ga alamomin munafunci ya tabbata a kan shi ya cika, za a iya kiran shi a ce wane munafiki ne, ko kuma sai dai a ce wane yana da halin munafunci, to dole a guje shi?
Yawwa, to na biyun za a yi. Ka gane, na biyun za a yi. Ce kai, ce wane yana da halayya fa ta munafunci, to sai ka ƙi shi saboda ai wa'annan abubuwan da yake ai saɓan Allah ne.
Na'am.
To kuma kaga akwai ƙin mutum akan saɓan Allah da yake.
Na'am.
Ka gane, to wannan za a ce wane yana da halayya na munafunci. Kuma wannan ai a zahiri suke. Zaka ga ai daga cikin alamomin munafukai shine zaka ga suna jibinta arna, suna yaƙan muminai masu tauhidi.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Eh.
Eh, kamar irin yayanku na Abuja.
Eh.
Ai kaga arna ai mutanensa ne ko?
Sosai sosai.
Yawa, amma ahlus sunna masu tauhidi ba.
A ya kasi yake sosai.
To kaga wannan shine alamar munafiki.
Na'am.
Eh. Daɗi arna kenan.
To amma yanzu malam, wanda alamar kaman guda ɗaya ce ta fito, hukun ba su cika ba, za a iya mushi uzuri ko kuma za a iya fitowa a yaƙe shi kamar yadda ake yakan wannan yayan namu na Abuja, ko kuma su dai za a fito a yi musu nasiha ne, za a rinka musu nasiha nake nufi, ba a yi sau ɗaya ba a yi.
Wato kaga kai alamomin da kake faɗi wa'yancan ai annifaqul amali kenan.
Eh.
Ka gane?
Eh.
To kaga shine wa'annan ake ganin alamomin wanda ƙila ni da kai duk ma iya yin ɗaya daga ciki ko duk mu yi su ma duka.
Na'am.
Ka gane? To amma wannan ai ana gaya ma babban munafunci kenan ai. Ai duk mutumin da zai jibinci kafirai, ya so kafirai, yana tare da kafirai, wannan ai babban munafunci ne ba ƙarami ba.
Na'am. Wanda gashi nan ya fito zahiri yana yi kul ana ta gani yana faɗa kuma a fili ana ganin su da shi.
Eh, to kaga wannan alamun munafunci kenan babban kuma. Eh, nan wanda mai shi yana kai shi zuwa ga kafirci ne.
Yana kaiwa ne ko kuma kawai ya zama ne?
A'a, ai ka san ayyanawa shi ne. Ayyanawan ne shi ne. Nan haka ba za ka ayyana shi ba, amma babban munafunci ne.
Na'am. Ai da in ba ka ba sai mu dugunzuma mu ma kawai mu shiga cikin wayancan masu cewa wani munafikin nan ne, saboda abun ya yawa malam.
A'a, Kan mu shiga, kan mu
Wala abun ya yawa. Tun ana haƙuri.
Kan mu
Wala tun ana haƙuri abun yana so ya fi ƙarfin.
Wai ai baka ji abin da ya ce ba shi ma.
Eh.
Wai da ya tashi zai mana zalunci, wai ƴan boko haramu. Shi ya fi so irinsu in suka yi abin munafuncin kada mu ce ai munafukai ne. Ko ai kada mu ce ai munafunci suka yi.
Eh.
Ka gane?
Na'am.
Wai ya ce wai su ƴan boko haramun wai sun ga wai malaman nasu wai sun koya musu cewa wane ya kafirta, amma wai ba sa ɗaukar wai mataki a kansa. Kai wannan mutum, kaga wannan mutum akwai sharrufa yayin nan naka sai addu'a.
Ya gaskiya sai addu'a. Ko kuma sai barranta ne dama ai shi ya daɗe ma baya kirarin shi ahlus sunna ne ai. Ai ya jima ai.
To Allah ya kyauta.
Amin malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, sun da ƙoƙari.
Yawa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Allah mu gode, Allah kuma ya ba da lada.
Amin, Allah ya sa mu dace, ya karɓa mana.
Allah kuma ya shiryar da ƴan uwa wanda ahlus sunna da suka dage suna neman gwaninta inda babu shi.
To Allah ya shirye su.
Malam, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga furfura a kansa, wanda hadisi ne wanda mashhur yake cewa shayyabatni hudun wa akhwatuha. Suratul Hud ne da yan uwanta suka sashe furfura. A cikin suratul Hud aka ramaka Allah wannan ayan da Allah yake cewa fastaqim kama umirta wa man taba maka wala tatgaw innahu bima ta'maluna basir. Sai ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsaruna. Wannan ayan, malam, cewa mutum ya tsaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da wanda suka tuba tare da shi su tsaya a inda aka umarce su tsaya, kada su wuce gona da iri, ko wurin kiyayyansu ko wurin soyayyansu, su tsaya a daidai inda Allah ya ce musu tsaya. Malam, wannan shi ya ɗaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hankali, yanda zai tsaya daidai akan rubban da Allah ya ce tsaya. Wato abinda na lura yakan ɗibi wasu daga cikin ahlus sunna zuwa ga wayan ababen, malam, shine rashin waiwayan me ina ne haddin da Allah ya ce a tsaya a wurin mu'amalantan wanda ba musulmi ba ko ɗan bid'a. Kusannan ina ne ya kamata mutum ya tsaya ta wurin son wanda Allah ya ce a so shi. Malam, wannan tsayuwan a wannan ina ne za a tsayan nan, wallahi malam, shi yake halakar da wasu mu.
To Allah ka shirya.
Amin. A zo a ce maka ga inda Allah ya ce a tsaya, misali menene wata mu'amala za a yi da ɗan bid'a, to sai ka yi ka tsaya wurin. Ko me ya je dawo, kai dai yadda inda kake nema shine na Allah subhanahu wataala.
Wannan shine magana.
Ba shi wanda kai abun ba.
Wannan shine.
Saboda ai ba da shi kake ba.
Wannan shine magana.
Yanzu an gama duk wa'annan ababen, sun je sun same shi, ya zama dalili, suna ce makiyanka ma sun tabbatar kai kaza kaza ne, wanda wannan kaga abin da ake kiransa wai boomerang effect ne.
Allah ya kyauta.
An je an yi abun kuma sai ya zama to sharri.
To Allah
Shi mai shi ka masa abun ma baka kuɓuta ba.
Gaskiya ne wallahi.
Eh, baka kuɓuta ba kayin, amma sai ya zama masa kama sharri. Na farko ya yi itirafi cewa kai abokin gaban wannan mutumin da yake kwance ne. Sannan kuma ya yadda cewa faɗanka da kai cewa Kur'ani ya yi, Kur'ani ya yi me ya yi me, gaskiya ce game da tafarkinsa.
Gaskiya ne.
To kaga malam, shi neman yardan Allah, Allah kawai zaka nema. Me ya je ya dawo, wala ba ruwanka. Kakan ɗauki mutum ka masa tarbiyya na tsakanin da Allah, yaron wani ba yaron ka ba. Yanda ya sai ga wani ya zama babban ko bai kula da kai ba, amma ba haka ji zafi ba, saboda me? Allah da kai dan shi ya ka maka mafita. Dama ba dan shi kai ba, shi wancan kai ba, kai dan Allah ne. So in dai za ka yi abun, ka yi shi dan Allah, ka tsaya inda Allah ya ce ka tsaya, kar ka wuce uwa da iri, wallahi Allah sai ya fita sha'aninka.
Wallahi haka ne.
Allah ya kare mu, wallahi kar Allah ya bar mu da wayan mu a wannan zamanin da amwat na fitintunu suna fitowa.
Allah ya mana haka. Allah ya mana haka.
Allah ya kare mu.
Amin.
Su kuma wallahi muna musu, ba ma kushe su, amma muna musu addu'an Allah ya tausaya su, su riƙe addinin na a matsayin amana. Su ne ramzu, su ne wakili, in an gansu ana tuna sunna.
Gaskiya.
Dan Allah su ji tsoron Allah, su tsaya su riƙe addinin da kyau.
Allah ya sa.
Su wakilce mu wakilcin addini ta yanda addinin nan ba zai lalace ba. Zamani ne wanda ana yakan sunna ne ta gabar da yamma ko da arewa. Duk wanda ya ce zai sunnan nan, abokin faɗan wanda ba musulmi ba ne, dan biɗa, dan Kala Kato, dan tatsine, dan Tijjaniya.
Wato wannan yake nuna sunnan nan fa ta Allah ce fa.
Ta Allah ce.
Kai.
Wallahi ma ta Allah, duk wani dan da ya zo, har yan ba addini, yan ruwan, yan mai sunan shi, yan boko aqida, in sun tashi sunna suke faɗa da ita.
Allah haka ne. Tab, a ce duk wannan taron ma.
Wallahi kowa in ya zo, in na zo na ji wani kaza kaza, in ce izala kaza kaza, in ce Allahu akbar. Na ce izala ta zamanto do jiji a wurin yan bidiya. Kowa in ya zo sai ya taɓa sunna. Shi sunna kawai a bar shi ya rusa sunna ne.
Ya Amin, amin.
Don Allah su tausaya.
Allah ya samu dace. Amin, amin, amin. Eh, nan na ga akwai lokacin sallah ya kusa, ga ɗan uwa yana kira, da Allah ya yi haƙuri. Amin, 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 amin. Jazakumullahu khairan. Akwai ɗan uwa yana kira, ɗan uwa ka ɗan bashi za mu tashi.
Kamar yadda na ce da farko, wato akwai wani ɗan uwa wanda na gani daga Ghana, wato yana ta magana, yana ta'alili cewa ai waɗanda suka ce za su yi addu'a su ba su ɗauki mai shi a kafiri ba, ko in kai ka ɗauke shi a kafiri ka ce ba za a yi addu'a ba. Gaskiya ba dukkanin wanda ya ce ba za a yi addu'an nan ba ne ya ɗauke shi a kafiri. In ce ma wanda aka ga ya fi tsanantawa shine Baffa Hotoro. Baffa Hotoro ai bai ɗauke shi a kafiri ba yanda ya ce shi. Shi ya yi bayani, shi ake ganin ya fi kowa tsanantawa. To kaga min babu aula waninsa. Shi yasa dai wannan abin da ya faɗi kuskure ne, wannan abin da ya faɗi kuskure ne. Sannan kuma ni na yi mamaki gaskiya a matsayinka na ahalis sunna, wanda ka karanci littattafan aƙida ko kana karantar da su, haka fito kana cewa ai me shi yana sallah, me shi yana kaza, yana hajji, yana kaza, wa'annan kai a wajen ka kai wannan, wanda kai ka'idar da ka bayar kai ma ka saba mata, kai ma ka saba. Tunda yanzu ai bokaye masu aikin tsubbu ai suna sallah, bokaye masu aikin bori ai suna hajji, sukan ma tura wa'yansu su je su yi hajji, suna sauran ibadodi. Ai akwai masu karatun Qur'ani a cikinsu, akwai mahaddata. Amma kai da kake wannan maganar cewa ai ana sallah, ana kaza, ana hajji, ana kaza da wa'annan, kai ta'alili, kai karan kanka baka yadda boka ai musulmi ba ne. In kuma ka yadda, kai wa al'umma bayani cewa boka wanda yake amfani da aljanu, ɗan bori, musulmi ne kai a wajenka saboda yana sallah, musulmi ne kai a wajenka saboda ya haddace Alkur'ani ko yana karatun Alkur'ani, musulmi ne kai a wajenka saboda yana hajji ko yana tura wa'insu su yi masa hajji. Ka faɗi haka da Allah. To kaga kai baka yadda da wannan abun ba, kuma na cewa to ka ɗan manta aƙidar ka ne. Shi yasa wani zubin in ka ce sai ka kare ƙarya ta ƙarfi, sai ka yi fighting game da abin da bai gano ka ba, to sai ka je ka ajiye aƙidar ka a gefe, ka ajiye littattafan ka a gefe, kuma yanzu sai ka dawo ɗan tsakiya. Kai baka can baka nan, ka bar gidanka baka shiga gidan wa'insu ba. Wanda abin da ya bani mamaki, kamar ka manta abin da ka karanta cikin Kashfu Shubuhat na Muhammad bin Abdul Wahhab. Ka manta shi gaskiya, amma tsayan ƙara tuna ma. Ai dan mutum yana sallah, dan mutum yana hajji, dan mutum yana kaza, ba shikenan kawai shikenan tunda ai yana wayannan abubuwan duk kaza. Kai ma ƙa'idar nan baka yarda da ita ba, amma tsayan haska ma dai ka gani cikin littafin. Kaga wannan littafin Kashfu Shubuhat ne, wanda dukkanin wanda yake ɗalibi na sunna ko malami ya karanta wannan farko ma. Gashi Kashfu Shubuhat. Wannan littafin Kashfu Shubuhat na Muhammad bin Abdul Wahhab ne. Gashi ya ce: "I'lam rahimakallahu," ya ce ka sani Allah ya maka rahama, anna tauhid, ya ce lalle tauhidi, huwa ifradullahi subhanahu bil ibada, shine ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Yace wa huwa dinur rusuli, shine addinin manzanni, alladhi arsalahumullahu bihi ila ibadihi, wanda Allah ya aiko su da su, ya aiko su da shi manzannin, ya aiko su da shi ɗin tauhidin, ila ibadihi, zuwa bayinsa. Fa awwaluhum Nuhun alayhi salam, na farkon manzannin shine Annabi Nuhu, Allah ya masa, Allah subhanahu ta'ala ya tsira gare shi. Arsalahu Allah, Allah ya aiko shi, ila qaumihi, zuwa mutanensa, lamma galau fi salihin, lokacin da suka yi gulu cikin bayi na ƙwarai, ga su Waddan wa Suwa'an wa Yaghusa wa Ya'uqa wa Nasran. Wa'annan duk sunayen waliyai ne. Kaga a lokacin da aka aiko Annabi Nuhu fa ana bautan fa, ana hajjin fa, ana kaza fa, ana duk wannan abe baɗan ma. A lokacin da aka aiko Annabi Nuhu ɗin, a lokacin ana yin sallah, a lokacin ana hajji fa, a lokacin fa ana duk wa'annan abe baɗan fa a lokacin, in ji Muhammad bin Abdulwahab. Ban sani ba ko dai ƙarya yi, tunda na san tunda kai haka kan iya kare su wa'annan, ƙila ma ka fito ka ce ƙarya yake, amma an ka ƙaryata shi ma ji. Wannan Muhammad bin Abdulwahab ne, ɗan uwa da kake gana Naga kana ta cewa ai kai wa'annan suna sallah, suna kaza, suna kaza. Duk da yake kamar yadda na ce ma fa, ba dukkanin wanda wai ya ce ba zai yi addu'a ba ne shi yake kallon mai shi a matsayin kafiri. Har na ce ma wanda ya fi kowa faɗin abin da suke ganin bai kyauta musu ba shine Baffa Hotoro, ko shi bai ce mai shi kafiri ba ne. Shi yasa in za mu ajiye abu, mu ajiye shi a inda aka ajiye, sai mu yi raddi. Haka in ma za ka kare 'yan bida'an, kare su da dalili da abin da aka faɗi, kar ka canja magana. Shi yasa kuma in ka ce sai ka kare wannan abin, to za ka bar gidanka ne kuma baka shiga gidan wa'insu ba, za ka tsaya tsaka-tsaki. Lokacin da kake magana ka bar hanyar sunna, kuma kai a baki kana ikirari ahli sunna ne. Shi yasa dai a gurguje ɗan uwa, dan me shi yana sallah, dan me shi yana hajji, dan me shi yana kaza, ka ce shi ne hujja wai da zaka ce ai wani to tunda yana kaza ai musulmi ne? Kai karan kanka baka yarda da wannan ka'ida ba. Kamar yadda na faɗi, boka akwai waɗanda yana suke sallah, boka boka ne amma yana sallah, wallahi boka ne yana karatun Qur'ani, boka ne yana hajji, yana ma tura wa'insu su yi masa hajji, amma a wajen ka ba ka ce ai musulmi ba ne. Me yasa? Ta yaya kuma ka ba da ka'ida kai zaka saba? In kuma musulmi ne boka, da Allah ka fito kai bayani, ka ce wannan boka in dai zai yi sallah, wannan boka in dai zai yi karatun Alkur'ani, ka fito ka ce wannan boka in dai zai yi hajji, ka ce a wajen ka kai musulmi ne. Da Allah ka fito ka gaya wa al'umma haka, tunda ta'alilin da ka yi, dalilin da ka faɗi cewa in dai mai shi yana sallah, yana hajji, kai kaza ka ɗauke shi. To sai na rasa ma to littafin aƙida anya kuwa, ko dai a'a san ka kare wa'yancan ne yasa ka ajiye littattafan aƙidarka da kake ahli sunna, ka fito a wata sifa, ka bar gidanka baka koma gidan wa'yansu ba. Muhammad bin Abdul Wahab ne gashi, Kashfush Shubuhat, wannan littafi ne yara suna karanta shi gashi. Yace i'lam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, anna tauhid, ya ce lalle tauhidi, huwa ifradullahi subhanahu bil ibada, shine ta Allah subhanahu da bauta. Yace wa huwa dinur rusuli, shine addinin manzanni, alladhi arsalahumullahu bihi ila ibadihi, wanda Allah ya aiko su su manzannin da shi tauhidin zuwa bayi. Yace fa awwaluhum Nuhun alayhi salam, ya ce na farkon manzannin shine Annabi Nuhu, amincin Allah ya tabbata gare shi. Arsalahu Allah, Allah ya aiko shi, ila qaumihi, zuwa mutanensa, lamma ghalaw fi salihina, yayin da suka yi guluwi, suka ƙetare iyaka cikin bayi na ƙwarai. Ga bayi na ƙwarai ɗin shine Waddan wasuwa'an wa Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra. Haka hadisi ya tabbata cikin Bukhari. Wayannan duk sunayen waliyai ne daga zamanin Annabi Nuhu, cikin mutanen Annabi Nuhu suka yi guluwi, Allah ya aiko Annabi Nuhu, shine farkon manzo. Kashfush Shubuhat fa kenan dan uwa. Muhammad bin Abdullah ya ce wa akhirur rusuli, na ƙarshen manzannin, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Muhammadu. Yace wa huwa alladhi kassara suwara haula'i salihina, shine wannan wanda ya karya gumakan waɗannan bayi na ƙwarai ɗin, shine Ya'uqa, Nasra, Suwa'a, Waddu ɗin nan da kake gani, manzo Allah ne ya karya wa'annan gumakan na mutane na ƙwarai ɗin. Arsala wallahu, Allah ya aiko shi ne Annabi Muhammadu, inji Muhammad bin Abdul Wahab, ahlus sunna mai ta'alili da ana sallah, ana kaza, ana kaza. Muhammad bin Abdul Wahab ya ce arsala wallahu, Allah ya aiko Annabi Muhammadu, ila qaumin, zuwa wa'ansu mutane, ya ta'abbaduna, suna yin bauta. Kace in dai mutum yana bauta kawai shikenan. To su ma mutanen ya ta'abbaduna, suna bauta, wa yahujjuna, suna ma aikin hajji ma. A kace in dai mutum yana aikin hajji kaza. Wa yatasaddaquna, kai suna ma yin sadaka ma. Ba nan suka tsaya ba, wa yadhkuruna Allah kasira, suna ambatan Allah da yawa ma. Kaji fa. To shi yasa gaskiya dan uwa na yi mamaki a ce ahli sunna yana wannan ta'alilin, wallahi da kai na yi mamaki gaskiya. San dai kawai sai ka kara wa'insu, kuma abin da yasa kaga Wa ahli sunnan nan na gane suke wuta akan ku shine babu alama alwala'u wal bara tattare da ku. Yanzu ku yanzu alwala'u wal bara ɗinku ba akan Allah kuke ba, ba akan manzon Allah kuke ba, akan wa'ansu Shehu ne kuke yi. To ai da kun koma 'yan ɗariƙar ai. Shi ahli sunna yana yin alwala'u wal bara'u ne akan Allah, akan manzon Allah, akan ƴan uwansa muminai. Shi yasa abin da yake da ta'alluki da alwala'u wal bara'u, a'in ɗan karanto a ƙarshe, daga nan kuma sai na rufe, sai na ƙyale ku. Abin da yake da ta'alluki ko yake da alaƙa da alwala'u wal bara al'amura ne guda huɗu, wanda shine abin da zan karanto. Idan na karanto kuma sai in tashi. Allah isa kuma saƙo ya isa. Wato abin da yake ɗan ba su takaici game da irin ku shine, wato za su ga cewa ana taɓa Allah kun yi shiru, ba kwa fitowa ku yi magana. Ana taɓa manzon Allah sai su ga kun yi shiru, ba kwa fitowa ku yi magana. To in suka taɓa wani shehu sai ku fito kuna tada jijiyoyin wuya. To shi yasa zaka ga suna ba ku wuta sosai, wanda inda kuna taya su, wallahi inda kuna taya su a lokacin da ake taɓa Allah, inda kuna taya su a lokacin da ake taɓa Annabi Muhammadu, a lokacin da ake taɓa addinin Musulunci, wallahi ba za su ringa kausasa muku wa'annan kalmomin ba. Sai su fahimci a'a, gyara kuke nema. To amma a taɓa Allah ku shiru, a taɓa manzon Allah ku shiru, a taɓa musulunci ku shiru. To in su suka taɓa wani suka ji kun yi magana, sai su fahimci kawai dai wani abu kuke yi kawai, sai su fahimci wata ajanda ce, sai su fahimci ba kishin Allah kuke ba, sai su fahimci ba kishin manzan Allah kuke ba, sai su fahimci ba kishin musulunci kuke ba, sai kuma su fahimci kishin shehu ne kuke. Kuma ku ne kuka ba su wannan damar, saboda aikin ku ne ya nuna. Yasa amma inda kuna taya su ko ƙaƙa, za su fito su yaƙi bid'a, kuma ku fito ku taya su yaƙar bid'a. Za su fito su yaƙi shirka, kuma ku fito ku taya su yaƙar shirkar. To wallahi in suka zo wa'azi ko suka taɓa wani shehu kuka yi musu nasiha, wallahi za su ji, saboda sun san so kuke a ci riba. To amma kai ba kai ba, kai wani na yi kuma kana cin dunduniyarsa. To kaga yaya za a yi? Kai ba kai ba, wani yana yi kana cin dunduniyarsa. Kuma da za a tashi faɗin ahli sunna, kun fi kowa baki, ta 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 ta, kun fi kowa baki. Wato kamar ku alwala'u wal bara'u ɗinku irin na 'yan bid'a ne, akan waɗansu zawat ku kuke yi kawai. Eh, da za a tashi akan wani rikici tsakanin ahli sunna, ina kallon ku kun fi kowa baki, kun fi kowa surutu, kun fi kowa tayar da jijiyoyin wuya. Amma akan Allah ba ku fita da jijiyoyin wuya ba, akan manzon Allah ba ku fita da jijiyoyin wuya ba, akan musulunci ba ku fita da jijiyoyin wuya ba. Akan taɓa malama ne naku ko ba naku ba, nan ne ake ganin ha ku ɗin gogaye ne. Dole wa'yancan su ringa ba ku wuta gaskiya, dole ku ringa damun su, dole su ga ku ƴan hana ruwa gudu ne. Kuma bai kamata ba, dole akwai alwala'u wal bara'u. Shi yasa alwala'u wal bara a taƙaice yana ta'alluki da abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shine al-aqwalu, yana ta'alluki da zantuka, abubuwan da ake faɗi a baka. Malam ya ce fa zikrullahi mahabubun lahu, kamar zikiri, ambatan Allah abin so ne wa Allah, Allah yana son zikiri, kai ma so zikiri. Wal la'nu was-sabbu mabghudun lahu, tsinuwa da zagi abin ƙi ne ga Allah, Allah yana ƙin wa'annan, kai ma ƙi su, dace da Allah gurin ƙin wannan abubuwan. Kamar zikiri, dace da Allah gurin son wannan abin da Allah yake so, shine alwala wal bara'u. Abu na biyu al-af'alu, ayyuka. Alwala wal bara yana ta'alliki da ayyuka, yana da alaka da ayyuka. A misali, fassalatu waz zakatu waz zawaju umurun mahabubatun lillahi. Kaga da sallah, kaga da zakka, kaga da aure, wayannan al'amura ne wayanda Allah yake so. To i alwala'u, dace da Allah.
Taya Allah kishi. Kai ma so wa'annan abebaɗan da Allah yake so ɗin, kayi alwala'u kenan. Haka war riba wa zina wa shurbul khamri af'alun yubghiduha. Kaga zina, kaga riba, kaga shan giya, ayyuka ne wanda Allah ke ki. Da biɗa, kai ma dace da Allah gurin ƙin wa'annan abebaɗan shine albara'u ɗin ai. Allah ya so kasu, Allah ya ƙi kaki. Sai abu na uku, al-i'tiqadatu. Alwala'u wal bara yana ta'alliki da aƙidodi, da abin da ake sawa a rai, ake ƙullawa a zuciya, a yadda da shi, a imani da shi, a gazgata shi. Yana ta'alliki da wannan al-i'tiqadatu. Shi yasa fal imanu wat tauhidu, kaga da imani da tauhidi da kake gani, mahabubun lillahi, wannan abun so ne wa Allah. Allah yana son tauhidi, Allah yana son imani. Wal kufru wa shirku, kaga da shirka da kafirci, mabghudun lahu, kaga wannan abin ki ne wa Allah. Sannan a ƙarshe azzawatu, zatittuka, kaga fal mu'minu al muwahhidu mahabubun lillahi, kaga da mumini da mai tauhidi abun so ne wa Allah. Haka wal kafir wal mushriku wal munafiqu mabghudun lahu, da mumini, a'a, da munafiki da mushriki da kafiri ababen ki ne, kai ma ki su. Allah baya son su, kai ma kakkaso su. Ana kiran sallah yanzu, za mu tsaya da mun gama. Allah ya kyauta.